Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku wani bayani ne akan wani application da ya dace a ce kuna amfani da shi akan wayarku. Dan uwa, da fari idan baka yi mana subscribe ba, ka manta kan kai ba kuna cikin wannan channel ka subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yauwa, bari mu dawo cikin bidiyon. Wannan abin da muke son muku bayani akan sa shine, kamar a yanzu kai kana riƙe waya, kamar a ce kana riƙe waya, kana so ka yi rubuce-rubucen da yake so ka yi a cikin wayarka, kana so ka yi rubuce-rubuce a cikin wayarka. To kai tsaye idan ya kamata a ce ka san ga inda za ka je ka yi irin wannan rubuce-rubucen naka. To kai tsaye da fari dai wayoyi da yawa suna iya zuwa, kuma za ka iya zuwa Play Store ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Sunan application ɗin yana kawai Notebook, ko kuma ka ce masa Notepad. Notepad ga nan, bari in shiga cikin application ɗin nuna muku wanda wayata ta zo da shi. Gashi nan, na ajiye abubuwa da yawa a cikin sa. Gashi nan, na ajiye abubuwa da yawa a cikin sa. Duk rubutun da zan yi kuma yawan rubutun zan ɗauko su in kawo su nan wajen adana su, kuma sannan sanda nake so na karanta na karanta, ko kuma wasu abubuwan masu muhimmanci haka da wani plan ɗin duk za ka iya karanta a nan wajen. Kuma sannan za ka iya ba shi umarnin cewa ya sanar da kai wani abu zuwa nan da wani lokaci wanda za ka yi masa saving. Ga shi nan wajen da in kai programmer ne da sauran dukkan wasu abubuwa duk za ka iya saving. Gashi nan, gashi nan. Wannan ma dai wani application ne da nake son haɗa na MTN na siyan data da dai sauran abubuwa. Yauwa, gashi nan, nan dukkan wasu bayanai ne, dukkan wasu bayanai da yake so za ka ɗauko su ka kawo su cikin wani application ɗin. To gaskiya ya kamata a ce kana amfani da irin wannan application ɗin domin zai taimaka maka sosai wajen fahimtar abubuwa da dama, wajen ajiye abubuwa da dama. Ka riƙa ajiye document ɗinka na rubutu, ba sai ka riƙa ajiye su ba ko a wajen ko ka kwafe su ka ajiye su a kan keyboard. Dole sai ka je ka samu wani wajen ko ka je WhatsApp ka yi wani sending ɗinsu. To gaskiya wannan hanya ce mai kyau wanda za ka iya zuwa ka zo ka riƙa adana abubuwanka, ka riƙa adana rubututtukan ka da kake so ka adana. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon nawa. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.